Warahmatullah masu kallo da sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Daga Masarautunmu. To ranka ya daɗe, masu kallo da sauraro za su so su ji sunanka da ɗan takaitaccen tarihi.
To, a'udhu billahi samil alim min shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala nabiyil karim. Da farko dai sunana Datti Ahmed. An haife ni a unguwar Darma bayan gidan Madakin Kano. Kuma na yi karatun boko a Special Primary ta Maɗatai Primary School. Kuma na yi secondary a Kano Teachers College. Kuma na yi NCE a Federal College da ke Kaduna. Sannan kuma na yi aiki, na fito na samu aiki na koyarwa. Da farko an ɗauke ni a nan a Jar Ƙasa Primary School na fara koyarwa. Daga nan kuma sai na samu canji na dawo Masallaci Primary. To daga Masallaci Primary sai Allah ya sa aka naɗa hakimi wanda yake yanzu a Ungogo, Abdulkadir Ahmad Cedi Magajin Malam, a sarautar Falaki. Sai ya ɗauke ni muka je garin Tofa a 1991. Ya zama hakimin Tofa na farko, shine hakimin farko da aka cire ta daga ƙaramar hukumar Rimin Gado. Daga nan kuma bayan ya zama hakimi muna ta mu'amala ta harkokin sarauta da ni da shi har muka zauna a Tofa, har Allah ya sa ina da rabon aure a can. Allah ya sanya na samu wata Zainab Ali Usman. Allah ya haɗa shaƙonmu da ita, da ke na je visiting makarantarsu a nan primary ta Tofa Special Primary. Na ganta ta samu hazaƙa, ta samu saukar Alƙur'ani. A wannan lokaci na yi sha'awar ilimin da take da shi, na yi sha'awa mai tare ya zama da ita. Kuma har na neme ta, Allah ya sanya iyayenta suka sahale kuma suka amince ina aure ta. Daga sannan kuma bayan wannan sai na samu aiki, ina Rimin Tofa ɗin, sai kuma na bar wannan aikin sai na shiga police. A 1996 sai na shiga police. To ina police, na je Sokoto an yi training ɗina, mun fito an yi transferring ɗina zuwa nan wani gari a Argungun. Daga nan kuma ina wata 6 a nan babata ta samu labarin ma na shiga police, na yi joining da su, ta ga ba ta da sha'awar wannan. Babana ne daman kawai san na shiga wannan aiki na ɗan sanda. To daga sannan kuma sai ta ga nuna sha'awar ba ta so, sai na bar wannan aiki. Sai na dawo gida wata ɗaya da dawowata. Allah ya ji ƙanshi Barde da ɗa Baban Ladi. To sai ya ɗauke ni ya ce da na nemi koyarwa a nan adult school da yake koyarwa. Sai yake cewa ai ba nan ma zai bar ni ba, tunda na saba da fadanci, bari ya haɗa ni da Abba Ahmed Ma'ajin Watari. To da ya haɗa ni da Abba Ahmed Ma'ajin Watari a shekarar da aka naɗa shi sarauta 1998, sai ya haɗa ni da shi, sai muka zauna da shi, muka fara tafiye-tafiye, muka je irin, mun je ƙasashe da yawa na Turawa da shi, mun je kuma a Afirka mun je ƙasashe kamar shida da shi. Kuma a tafiye-tafiye da muka yi da shi na samu ƙwarewa sosai da fannoni daban-daban. Kuma a nan ma'aikatar da yake aka ɗauke shi aiki, Abacha, Allah ya ji kansa, ya ba shi chairman na Abuja Environmental Protection Board. Ya zama shine chairman na tsaftace Abuja da kula da tsaftace da muhalli. Ya zama ina wannan chairman, ni kuma na zama ya ɗauke ni kamar PA ɗinsa ko kuma special assistant ya ɗauke ni. Duk inda za shi da ni dai yake tafiya. Ni ne komai nasa, ni ne nake ajiye masa abubuwansa da shauran abubuwa na mu'amalarsa da kuma shauran takardunsa muhimmai, duk suna wa cikin briefcase wadda take ni nake riƙe da ita. Ko shi ma baya taɓa ta, sai dai ya ce ɗauko kaza a cikin kaza, ko kuma buɗe mun fayil, ɗauko mun fayil kaza mai lamba kaza. To haka dai in haka in mun je ofis haka ne. An ba mu ofis da farko da muka je Abuja a nan Area 1, To muna nan Area 1, sai aka sake gina ɗan wani sabo a nan Area 2, muka dawo Area 2 a Abuja. Kuma mun yi zaman lafiya da shi har Allah ya sa muka rabu da shi, har ta Allah ta kasance a kansa. Kuma bayan wannan, shi kuma ma'ajin watarin ya kai ni har Saudiya. To ina cikin zama da ma'ajin watari, sai kuma Allah ya kawo aka naɗa Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kadai. Ya ga yana da sha'awa ya zauna da ni ta hanyar ɗan uwansa Alhaji Mahmud Ɗan Kadai, da ya nemi shawara da ya ce ya ina so in koma garin Tofa kamar yadda na saba, tun da ni na san su. Na ce eh, ina da sha'awa. Tun daga shi na bar ma'ajin watari, shi kuma an masa hakimin Tofa, a hakimin Kabo. Ya ce zai tafi Kabo, ni kuma na ce a'a, ni ba za ni ba. To shi kenan rabuwanmu da shi, Allah ya dai zan koma Tofa. Aka naɗa Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kadai a matsayin Falakin Kano, hakimin Tofa a 2000 aka naɗa shi ya zama hakimin Tofa. Sabon hakimi, ba kowa wajensa. Muka tafi da shi. Da farko aka ɗauki yaransa guda uku, da Abdulhamid shine babban zagi, Allah ya masa rasuwa, Allah ya ji kansa. Da kuma Awal Galadima, shine Galadiman Zagi, aka ɗauke shi, shi ma mutumin Yola ne, Allah ya ji kansa, shi ma ya rasu. Akwai wani yaro ƙani ne a wajena, Babawo, yana nan shi har yanzu yana nan, ya shiga aiki na, ya joining da fire brigade, wato aikin kwana-kwana, yana nan yana tare da su a yanzu. Sannan kuma daga nan kuma sai muka dawo Rimin Tofa ɗin, muna zaune a Tofa da shi, sai ga dacewanmu da ni da abokanan aikina, wanda akwai Abdulmutallib Murtala, Allah ya masa rasuwa, da kuma ni da wani Ibrahim, da kuma wani ana cewa da shi Aminu Baba Muƙaddas. Mu huɗu, ya ga cancanta mu ya kamata ya mana sarauta. Sai ni aka ɗauke ni aka yi min sarkin fada. Ya ga ya sha'awar saboda ƙwazona da ya nuna ya gani da kuma irin biyayya ta, sai ya ɗauke ni a matsayin sarkin fada. Ni ne na fi kowa a wajensa a wannan lokacin. Duk wata mu'amala da za a yi ta mulki ni ke sawa, ko wata mu'amala da ta shafi shawarwari a fadanci ni ke tambaya, saboda na fi shauran gogewa, na fi su kuma zama da shauran hakimai, domin ni na zauna da hakimai wanda suke iyayen ɗakina da kuma iyayen ɗakin mahaifina, kamar Madaki Umaru, Allah ya ji kansa, kamar Madaki Ibrahim Cigari, shi ma Allah ya ji kansa. Duk mun zauna da su a nan gidan Madakin Kano. Sannan kuma akwai ɗan Makwayan Kano, shi tun da na taso ma a gidansa na yi wayo, a gidansa na rainu, a gidansa na gogu, kuma shi ne ya ɗauki responsibility ɗina har na gama makaranta, har ya ɗauke ni, kuma muna tare da ɗansa, wato Kabiru Muhammad Bashir. Shi ne muke komai tare, domin a ɗakin mahaifiyarsa na tashi, kuma muke ayyuka tare. Ya zama duk wata mu'amala tasa ta sarauta shi ma tun ina nuna mun ɗauko mun kaza, ɗauko kaza a ciki, har daɗa da gogewa wannan. To ba abin da shi Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kade bai mun ba na karramawa da kuma nuna ɗa'a a cikin al'amuransa. Duk wata biyayya da na yi masa, wallahi a yanzu duk ya saka min ita. Ya amince da ni sosai fiye da yadda kake zato. Ya lamunce min al'amura. Aka yi wa Aminu Baba, aka yi wa Muqaddas, aka yi wa Abdulmutallab Murtala Shamaki, aka yi wa Aminu Baba Muqaddas, aka yi wa Ibrahim Maji Daɗi. To a wannan mu huɗu aka naɗa. Bayan wannan muna tare da su, muna tare da shi, ya ga gogewar, sai Allah ya kawo shi Shamaki na yanzu, Abdulrauf Adamu Ali. Shi kuma aka canja wa Ibrahim sarauta, aka yi masa ma'aji, shi kuma aka yi masa Maji Daɗi. Daga sannan Allah ya karɓi ran Shamaki, wato wakili wancan wanda aka tabbatar da shi a wakilci, da Allah ya karɓi ransa, shi aka yi wa Shamaki sarauta. To ana nan aka yi wa Shamaki sarauta, Shamaki na da tafai da ragama ta gida da komai da komai. To sai wakili Allah ya masa rasuwa. Bayan wakili Allah ya masa rasuwa, sai ga cancan, sai kuma a kafin wakili Allah ya masa rasuwa, muna zaune a nan Rimin Gado, sai Allah ya kawo tashinmu, aka yi masarautu, aka rarraba gari, aka yi Ƙaraye, aka yi Rano, aka yi Bici, aka yi Ƙaraye. To daga sannan shi hakimi ce shi, to shi dai yana masarautar Kano, Inda a Kano take, shi dai iyayensa da kakanninsa a Kano suka bi, kuma sarkin Kano suka yi wa biyayya, kuma suka yi wa cappa. Saboda haka shi ma yana tare da gidan sarkin Kano, ko waye a gidan sarkin Kano shi zai wa cappa. To ana haka sai Allah ya kawo tashinmu daga Rimin Gado. Shi ya ce shi sun da shi ba zai mubaya daga sabuwar wancan masarauta da aka yi ba, bai san su ba, bai taɓa bin su ba. Sai ce shi bara ya haƙura ya koma gidan sarki. Ya haƙura ya koma gidan sarki. Ya ce kowa aka yi wa gidan sarki, ko shi ne ɗan autan gidan sarki a family na Sullubawa, aka ce shi ne sarkin Kano a yau, zai biyayya gare shi, zai cappa gare shi. Saboda haka suka tashi suka gani ana yi a gidansu da kuma 'yan uwansu da kuma kakanninsu. Saboda mu barorinsu ne, da iyayenmu da mu kanmu duk barorinsu ne. Duk wata mu'amala da za a yi, mu ne muke musu, saboda biyayyar da muka yi musu. Saboda haka shi ma ya ga cancantar mu, ya ga ya kamata ya taimake mu akan wannan yanzu a yanzu. Saboda daɗewa da shi yanzu da mu na yi, na shekara kusan 25 da shi, shi Alhaji Shehu Muhammad Ɗan Kade, yau shekarar mu kusan 25. Kuma na tabbata shi ɗan adam duk inda yake ana lura da shi, ana kula da shi, ana gani ya halayyarsa take kuma ya biyayyarsa take. To alhamdulillah, mutum baya kwantanta kansa ko kuma baya zuga kansa. Shi ɗan adam, jama'a da suke tare da shi su ne suke faɗar, suke yabansa, ba shi zai yabi kansa ba. Domin ya yabi kansa ya zama wani mutum na daban kenan. Shi mutum dama ana so mutane ne za su ba shi yabo, cancanta da ɗaukaka. Sai ga Allah kuma kana so Allah ya maka wannan, kana so jama'a su yabe ka, to ka bi Allah, ka riƙe Muhammadu Rasulullahi, ka riƙe wannan Allah da kai biyayya ga Allah, ka so abin da Allah yake so, ka bi abin da Allah yake so, to na tabbata Allah zai ɗaukaka ka kuma zai kimsa wa jama'a san ka. Daman ya faɗa, ya ce in ka so ni ka bi ni, kuma ni ma zan sanya wa mala'iku su soka, su kuma su kimsa wa jama'a da suke a ƙasa, su kimsa masu sanka da ƙaunarka kai ma. Kuma haka yanzu alhamdulillah ba abin da za mu ce da Allah sai godiya. Muna zaune da mutanen Rimin Gado lafiya, kuma Allah ya kawo ni a matsayin wakilinsa. Ni ne nake tafi da al'amuran mulkinsa idan yana nan, in ma baya, idan kuma baya nan, ni ne komai da komai. Zan iya yanke komai da komai, in ba shi shawara ga abin da na yi, ga abin da na yi. Kuma tun da nake hukunci na shari'a ko na sulhu, bai taɓa cewa ka yi sulhu ban yadda da shi ba, sai dai a ce ya yi kyau, Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya albarka. Duk sulhu da na yi, na yi sulhu ya kusan 100 da wani abu zuwa nana da na tabbata suna nan takardu wanda muke, duk sulhun da muka yi za mu rubuta takarda, za a yi undertaking wanda aka yi sulhu, mutum biyu ne, mutum uku ne, mutum 10 ne, wasu daga ciki a yanke kowa da sa hannun ya yadda ya aminta da wannan sulhu, ya yadda da shi, a rubuta takarda ya sa hannu, shi ma wa'ancan abokanan sulhu su sa hannu, a yi addu'a, a tashi kowa yana murna, har a gaisa ma wani sa'i. To saboda haka mun gode wa Allah kan wannan lamari da muka samu kanmu na taimakon jama'a, na yi wa al'umma hidima. Da fatan Allah zai taimaka mana mu ma ya sanya albarka a kawunanmu da mu da iyalanmu. Allah ya albarka, Allah ya jikan kuma iyayenmu da kakanninmu da mu kanmu da kuma wanda suke taimaka mana. Allah ya musu albarka su ma ya sanya albarka a cikin gidajensu. Mun gode. Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To ranka daɗe, ga ka a cikin shirin daga masarautunmu har yanzu dai. To ko za a ɗan kwatanta wa masu kallo da sauraro tasirin ita kanta sarautar gargajiya da zuwa yanzu?
Na'am. Sarauta kullum yaushe da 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 yanzu duk ɗaya ce, duk abu ɗaya ne a sarauta, ba abin da yake canjawa. Ita sarauta dama ta tashi akan da'a ne da biyayya da girmamawa. Ita sarauta abu ce wanda duk wanda ya zo gidan masarauta to daman ya samu tsira, ya samu kariya. Gidan sarauta gidan kowa ne. Ba ita shi mai sarauta baya zaɓa wani ya ce wannan nawa ne, wannan ba nawa ba ne. A'a, shi mai sarauta baya haka, kowa nasa ne. Da kare da doki duk wanda ya zo nasa ne. Da ɓarawo da wane ne duk nasa ne. Shi kowane da ranarsa a wajensa. Saboda haka baya kyamar kowa shi mai sarauta. Kowa ya zo cafa yake da shi, ya kama shi hannu biyu, ya rungume shi har ya babba shi aiki ma wanda ya dace da shi. Saboda haka kaji yadda ita masarauta take. Ita kuma masarauta gidan kowa ne. Kowa ya zo tana na'am da shi.
Na'am. To ranka ya daɗe, a matsayinka na wakilin Rimin Gado, to wane irin ci gaba kake ƙoƙarin kawo wannan ita kanta ƙaramar hukuma ta Rimin Gado?
To zuwan mu Rimin Gado, mai girman hakimi ya yi ƙoƙari ƙwarai da gaske.
Ya zaga makarantu na firamare, ya ga yadda matsalolin firamare suke, matsalolin ilimi shine na farko. Kuma ya zaga asibitoci wasu daga ciki, ya ga su ma matsalolinsu wanda suke daga ciki. Ƙarancin gadaje da magunguna da shauran rashin tsafta, duk ya ba da shawarwari da kuma yadda za a yi. Ya gaya wa ƙaramar hukuma yadda za a yi da matakin da za a ɗauka. Wani ma har ya kai shi jiha. Na tabbata kuma wani ma a ƙungiyance da yake shi ma'abocin ƙungiyoyi ne, a ƙungiyancensu akwai inda suka yi alƙawarin wasu abubuwa da za su sa har kwamfutoci. Na ji labari a wata makarantar, in Allah da suna ta murna za a kawo musu kwamfuta. In Allah da kuma ina kan wannan processing na wannan taimakawa wannan makaranta na gina musu hall har a sa musu kwamfutoci. To yanzu ma sun ce suna da hall ɗin, kwamfutocin suke jira yanzu. Kuma na tabbata shi mai girma hakimi ya yi magana da wannan kamfani, in Allah da cikin wannan January da ma aka yi zuwa February za a sanya musu wannan kwamfutoci domin yaranmu su ci gaba da wannan amfanin wani.
Na'am.
Bayan wannan kuma kamar magana ya yi magana da gwamna, ga shi har an fara, kai ma shaida ne, ka gani titi na 5 km ɗin nan. Ina magana ya ce ana yawan samun hatsari da kuma yawan cushewar ran kasuwa, titi ya cike a rasa a wajen awa 4, 3 saboda go-slow ya hana. Gwamna ɗin ma ya taɓa biyo ta nan, har yayi wa mai girma hakimi magana, ya ce na biyo ta Rimin Gado, gashi na tsaya kusan fiye da minti 30 da wani abu, ga sarun ga me, amma har yanzu na kasa wucewa. Sai ya ce Allah ya taimake ka, ai laifin ka titi zaka buɗa mana shi, kai mana shi. Sai ya ce dama akwai 5 km da aka yi za a yi na sauran ƙananan hukumomi, kuma muna cikin wanda za a yi mana. Sannan kuma ya ce maganar asibiti fa, sai ce maganar asibiti, kan asibitin ka ina so ya zama central hospital shi ma, yanzu tun da gashi akan titi yake, kamar yadda sauran na Tofa da na Kabo duk sun zama manyan asibitoci. To mu ma namu Allah ya da a banan nan a taimakon hakimi da mai girma ciyaman, Allah ya yarda suna nan suna processing na wannan ɗaukaka wannan asibiti ya zama babban asibiti. Kuma a cikin wannan shekara aka yi mana alƙawarin shi ma za a sanya shi a cikin budget na wannan shekara ta 2005 a 25, in Allah ya yarda shi ma yana daga cikin wanda za a buɗe ya zama babban asibiti. Yanzu duk inda aka samu wata larura, kuma muna da babban likita, koyaushe ka zo 24 hours, in Allah ya yarda akwai manyan likitoci. Duk sanda ka zo akwai likita wanda zai duba ka ya baka magani ko shawarwari na wani abu da ya dame ka.
Na'am. To me fatan ka zuwa ga mai martaba Sarkin Kano Malam Khalifa Muhammadu Sanusi na biyu?
To alhamdulillahi, fatan mu daman shi kullum mutum ne mai haƙuri, mai adalci, mai son a zauna lafiya, mai son kuma kyautatawa marayu da matan aure da kuma sauran al'umma na ƙasa. Shi kullum in ka dube shi a cikin al'amuransa ai mai son kyauta ne, mai kyautayi ne. A'a ba ina zaton ni dai a tarihin a tarihi na da na zauna na ga sarki uku kenan, amma ni ban taɓa ganin biyu kai, na ga mai martaba uku, eh uku. Na ga mai martaba Sarkin Kano Ado Bayero, na ga mai martaba Sarkin Kano shi Sunusin yanzu, na ga kuma Aminu. To amma ban taɓa ganin mai kyauta irin sa ba shi Sunusi.
Kamar ya, ranka ya daɗe?
Sarki Sunusi in ka duba a kullum za ka samu mace da yara da marayu, mace ta fi 1000 wadda take karɓar ko taliya guda biyu ko kuma kwanon masara. Wani sa'in ma babu wa'annan kuɗi ake ba su. Saboda kyautata yi mutum dai ya je ya yi. Akwai sanda aka tambaye shi ma aka ce in aka ba matan auren ma fa ko matan da suke zuwa karɓar wannan sadaka a nan suke har haɗawa su siyar wani, ice ba dai abinci za a ci ba, ice ni na bayar saboda Allah, in dai abinci mutum zai ci to na bayar saboda Allah, ko nawa ne mutum ma ya siyar da ita ya ci abinci. Ai da mun ba an ce lalle in ka dafa in an baka abin da sai ka je ka dafa ka ci ba, ko sayarwa kai ka ci abinci ko ka sai abin da kake so, ba lalle ne abin da sarki ya baka ba shi zaka ci. Kana da sha'awar wataƙila abin da kake so ka ci, to in ya baka ka sai da wannan abin da aka baka, to sai ka yi amfani da shi ka ci, ka sai abin da kake so ka ci. To ka ji shi planning ɗinsa.
To a da baya ba irin wa'annan?
A'a, da sai ka je ka nema, kuma in ka nema ma kamun a baka, in ma ana bayarwar kamun a baka sai an ce ka jira, ko kuma wanda za a ba ma ya kawo maka ya hana ka. Duk ana yi, ba yadda ba a yi.
Na'am. To muna godiya, ranka ya daɗe.
To madalla.